Rahotanni daga ƙasar Iran: a wani sabon salo na sauyin siyasa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin, gwamnatin ƙasar ta sanar da kafa kwamitin riƙon ƙwarya na mutum uku domin tafiyar da harkokin mulkin ƙasar bayan kisan jagoran ƙasar na ƙoli, Ayatollah Ali Khamenei. Sanarwar ta ce an kafa wannan kwamitin ne bisa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar Iran domin tabbatar da ɗorewar shugabanci da kaucewa giɓin iko a wannan mawuyacin hali da ƙasar Iran ɗin ta samu kanta. Daga cikin mambobin kwamitin akwai jagoran kwamitin, wanda kuma shine mai riƙon ƙwarya na wato shugabancin kolin ƙasar Iran ɗin, wato Ayatollah Ali Reza Arafi, wanda yake mamba ne a majalisar masu tsaron kundin tsari ta ƙasar, wadda ke da ikon tantance hancin dokoki da kuma zaɓen manyan jami'ai. Sauran mambobin su ne shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian da kuma babban alƙalin alƙalai na ƙasar Gholam Hussein Mohseni Ejei, wanda za su riƙa tafiyar da harkokin yau da kullum har sai an sa zaɓi sabon jagoran koli na ƙasar Iran ɗin. Ko da yake dai yanzu an sanar da sabon wato shugabancin koli na ƙasar Iran ɗin na riƙon ƙwarya bisa jagorancin Ayatollah Ali Reza Arafi. Rahotanni sun nuna cewa Majalisar Maslaha ta ƙasar Iran, wadda ke zama cibiyar sasanta manyan rikice-rikicen siyasa a Iran, ita ce ta tabbatar da naɗin Arafi a matsayin mamba kuma jagoran koli na ƙasar Iran ɗin na riƙon ƙwarya. Sashe na 111 na kundin tsarin mulkin ƙasar Iran ya tanadi cewa idan kujerar jagoran koli na ƙasar ta zama babu kowa a kai, dole ne a kafa irin wannan tsari domin ɗorewar shugabanci. Zaɓen sabon jagoran ƙasa na hannun majalisar ƙwararru, wato Assembly of Experts, ƙungiya mai mambobi 88 wadda ke da hurumin zaɓe da kuma tsige jagoran ƙasa idan buƙata ta taso. Kisan Ayatollah Ali Khamenei dai, wanda rahotanni suka danganta da haɗin gwiwar harin da Amurka da Isra'ila suka kai cikin ƙasar Iran, ya haifar da tambayoyi masu muhimmanci kan makomar siyasa da tsaron ƙasar ta Iran a nan gaba. Duk da cewa kwamitin riƙon ƙwarya zai tafiyar da mulki a halin yanzu, kundin tsarin mulkin ƙasar Iran ya wajabta wa majalisar ƙwararru ta zaɓi sabon jagora da gaggawa domin cike gurbin da aka samu. Masu sharhi kan siyasar ƙasar Iran na cewa rawar da rundunar wato sojoji ta ƙasar, wato Islamic Revolutionary Corps, za ta taka a wannan lokaci na sauyi na da matuƙar muhimmanci, ganin irin tasirin da take da shi a fannin tsaro da tattalin arziki. An kuma rawaito cewa babban kwamandan rundunar ƙasar ta Iran ya mutu a harin da aka kai, lamarin da yake sake jefa rundunar ƙasar ta Iran cikin wani sabon yanayi na sake fasalin shugabanci. Wasu kafofin sada zumunta masu alaƙa da rundunar tsaron ta ƙasar Iran na ambaton mataimakin kwamandan wanda aka kashe, wato Ahmad Bahidi, a matsayin wanda ka iya zama sabon jagoran bayan kashe jagoran rundunar sojojin ta ƙasar. A gefe guda kuma, babban jami'in tsaro kuma tsohon kakakin majalisar ƙasar ta Iran Ali Larijani ya zargi Amurka da Isra'ila da yunƙurin tarwatsa Iran da ƙwace albarkatunta. Ya kuma yi gargaɗi ga ƙungiyoyi masu ra'ayin ɓallewa a cikin ƙasar da su guji duk wani yunƙuri na tada zaune tsaye, yana mai cewa za su fuskanci martani mai tsauri daga hukumomi na ƙasar Iran. A cewarsa, sojojin Iran da al'ummar ƙasar za su koyar da azzaluman duniya darasi da ba za su taɓa manta da shi ba. Kalaman da ke nuna tsananin yanayin siyasa a cikin ƙasar ta Iran da kuma ƙudurin ƙasar Iran ɗin na ramuwar gayya. Ali Larijani, wanda ya taɓa zama kakakin majalisa kuma babban mai ba da shawara kan manufofin nukiliyar ƙasar Iran, an naɗa shi a baya domin ba da shawara kan dabarun tattaunawa da gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump. Masana harkokin ƙasa da ƙasa na ganin cewa makomar Iran za ta dogara ne kan daidaiton iko tsakanin kwamitin riƙon ƙwarya, rundunar tsaro ta ƙasar Iran IRGC, da majalisar ƙwararru ta ƙasa. Haka kuma akwai fargabar cewa duk wani jinkiri wajen zaɓen sabon jagoran kolin ƙasar na iya haifar da rabuwar kai a cikin manyan cibiyoyin iko na ƙasa. A ƙarshe dai, wannan sauyi na shugabanci a ƙasar Iran na iya zama ta sabuwar hanya ga Iran a siyasar duniya.
Ko kuma ya ƙara zurfafa rikicin da take ciki, musamman dangane da batun shirinta na nukiliya da dangantakarta da ƙasashen yamma.